Maɗaukakin sarki ya ce wadda kathirun min ahalil kitabi, da yawa daga cikin ahalul kitabi suna tsananin buri, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, ina ma da su mai da ku kafirai arna bayan imaninku. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa suka damu da haka? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take ransu. Ba fa kafirai ba, har waɗannan wallazina fi qulubihim maradun, ko a ofis ka zo ka wuce da gemu haka, wallahi haushi yake ji. Gemu ba a fiskarsa yake ba, ba a fiskarsa gemun yake ba, amma wallahi akan gemun kawai haushinka yake ji. Jama'a mun fahimta? Akwai ciwo a zuciyarsa ko ba ciwo? Akwai. Haka kawai inda za ka riƙe addini, haka kawai inda za ka riƙe addini, riƙe addinin baka ma kowa magana ba, haushi kake ba su. Wallahi haka ne, riƙe addinin kawai haushi kake ba shi. Allah ya ce to akwai ta a zuciya, hasadan min indi anfusihim. Hasada ce Allah ce daga cikin zuciyarsu. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Allah ce saboda hasadar da take cikin ransu, hasadar da take cikin ransu, kai kuma kar ya dame ka, kar ya dame ka. Wurare da yawa abin da Allah ke faɗa kenan, ka riƙe addini, kar ka damu da ɗan duniya, kafiri ne, munafiki ne, waɗanda suke da neman huce haushi a kan musulmai ko addinin musulunci, Allah ce kar su dame ka. A wani gusa Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ce kar ya ruɗe ka, kar ya ɗau hankalinka, kar ya burge ka ciruwa da jujjuyawa da kafirai suke a cikin ƙasa da kuma cikin duniya. A cewa ne yau yana ƙasa kaza, gobe jibi yana ƙasa kaza, gata yana waccar ƙasan, ya wuce ya tafi waccar ƙasan. Allah ce kar ka yadda wannan ya ɗauki hankalinka ko ya burge ka. Me yasa? Allah ce mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomar su jahannama, wa bi'sal mihad. Allah ya ce shimfiɗi yayi muni. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ya ce kar ya ruɗe ka zagaye-zagaye da kafirai suke yi a cikin ƙasashe, tafiye-tafiye da kafirai suke yi a cikin ƙasashe. Kar ka ɗauka wannan shine wayewa, kar ka ɗauka wannan shine cinyewa, kar ka ɗauka wannan shine haɗuwa. Allah ce mata'un qalil, wani ɗan jin daɗi ne ƙanƙani da bai kai kyaftawar ido ba. Thumma ma'awahum jahannam, sannan in sun gama wannan wutar jahannama da su je, wa bi'sal mihad. Allah ce ya munana shimfiɗar da suka yi wa kansu a kafirci. A wani gu sai Allah ya ce la tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Allah ya ce la tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Allah ce kar ka ɗaga ido ka dinga kallon abin da muka jiyar da waɗansu daga cikinsu na jin daɗin rayuwar duniya. Allah ce kar ka ɗaga ido kalla. La tamuddanna aynayka, kar ka ɗaga ido ka kalli ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, jiyar da wani nau'i, wani ɓangare nasu da muka yi na jin daɗin rayuwar duniya. Allah ce zaharatul hayatid duniya, fure ne irin na rayuwar duniya. Allah ce ba da jimawa ba zai yi yaushi ya bushe. Linaftinahum fihi. Allah ce domin mu jarabce su akan wannan abin da muka jiyar da su daɗin ne. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin Ubangijinka Shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa. Jama'a muna fahimta? Wurare da yawa sai ka je na fala tu'jibuka.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum ko wala auladuhum. Allah ya ce kar ya burge ka dukiyarsu ko irin rayuwar 'ya'yansu. Allah ya ce kar ya burge ka. Oh, Alqur'ani. Ka san wani abin da ke ingiza shi kenan. Allah ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. A wani gu kuma yace irin ta akwai ta a wannan sura.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم.
Nan kuma wa auladuhum.
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah kenan. Allah ce karka yadda dukiyarsu ta burge ka ta ɗauki hankalinka, wala auladuhum, karka yadda rayuwar 'ya'yansu ya burge ka ya ɗauki hankalinka. Kamar wani ne ya ce Allah yaya aka yi? Ya ce innama adatu hasrin ko innama yuridullahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Allah ya ce iyaka abinda Allah ke nufi da wannan dukiyar da ya basu, abinda yake nufi da wannan rayuwa na 'ya'yansu, liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya, shine don Allah ya ɗanɗana musu azaba a nan rayuwar duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, rayukansu kuma da su fita a gangan jikinsu suna kafirai, in ji Allah. Duk abinda ka gani a rayuwa, duk abinda ka gani a rayuwa, ka sanya addini a gabansa kafin ka kalle shi. Idan kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. In kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. In kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. Shi wannan jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce. Karka yadda wata rayuwa duk yadda aka juya da kai da iyalanka, karka yadda ku fita a rayuwar addini. Duk abin da Allah ya halatta muku a rayuwa na jin daɗinku da walwalarku, ku yi amfani da damarku da Allah ya halatta muku. Wala tansa nasibaka minad duniya, amma karka yadda duniya ta ruɗe ka ka shiga cikin sabon Allah. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka ɗauko a rayuwa, duk abin da ka ɗauko a rayuwa, ka sa addini a gabansa kafin ka kalle shi. Idan zai taɓa maka addini, ka yi haƙuri da abu. In zai taɓa maka addini, ka yi haƙuri da abu. Ita rayuwar duniya, yadda ka san ka ƙyafta ido ka rufe, haka za ka bar duniya.